كل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 29 ga watan Rabi'un Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, domin ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma. Muna bisa kan Suratul Mu'minun, sura ta 23 a jerin surorin Alqur'ani mai girma, wadda take ɗauke da ayoyi 118. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 23, faɗin Allah ta'ala: walqad arsalna Nuhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Allah ta'ala ya ce: walqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun tura annabi Nuhu, mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Faqala ya qaumi ibudullaha, sai ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi ɗaya, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayan shi, afala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Faqala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, sai manya manyan mutane daga cikin kafirai na mutanen shi suka ce: ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ba kowa ba ne face sai mutum kwatankwacin ku ba, yuridu an yatafaddala alaikum, yana nihin ya sami hihiko akan ku, walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, da dai Allah ya so da sai saukar da mala'iku, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ba mu taba jin wannan ba a cikin iyayenmu na farko. In huwa illa rajulun bihi jinnatun, ba kowa ba ne kawai mutum ne wanda yake da taɓin hankali, fatarabbasu bihi hatta hin, ku jira shi har zuwa wani ɗan lokaci. Allah ta'ala ya ce: wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, mun aiki annabi Nuhu a matsayin manzo na farko wanda Allah ya aika zuwa ga al'umma. Annabi Nuhu shine annabin farko wanda Allah ya tura shi kuma ya mashi umarni ya isar da sako. Kamar yadda wasu malamai suka ambata cewa annabi Idrisa shine farkon annabin da Allah ya tura shi matsayin annabi, amma bai mai umarnin isar da sako ba. Kamar yadda Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala ya faɗi a cikin tafsirin shi Al-Muharrar al-Wajiz. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun tura annabi Nuhu, walqad arsalna Nuhan ila qaumi. Anan kaga akai ƙarfafa zance ta fuskoki guda uku. Fuska na farko shine lam wadda take nuna lamul muwatta'a lil qasam ce. Fuska ta biyu shine rantsuwar da take ɓoye mudmara. Fuska ta uku shine kad da aka tabbatar. Haƙiƙa tabbas wallahi mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Da wannan shaidun ne da Allah yayi, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar alkiyama za ta ba da shaidun cewa annabi Nuhu ya isar wa mutanen shi da sako, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai kira annabi Nuhu ya ce ya kai Nuhu, ka isar wa mutanenka da sako? Annabi Nuhu ya ce ya isar. A kira al'ummar shi a tambaye su, su ce a'a wallahi mu bai isar mu da komai ba, saboda sun gautar gashin su.
Sun tabbatar da cewa akwai matsala, sai su ƙaryata annabi su ce kai mu baka isar mama da wani sako ba. Allah ya ce ya kai Nuhu, wa yake shaidunka akan cewa ka isar da saƙon nan? Annabi Nuhu ya ce Muhammadu da al'ummar shi sallallahu alaihi wasallam. Za a kira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da al'ummar shi, a ce shin kuna shaida cewa annabi Nuhu ya isarwa al'umman shi da sako? Sai al'umman su ba da shaidan cewa lalle annabi Nuhu ya isar. Me dalilin? Ce mun karanta cikin Alkur'ani, Allah kai ka faɗi kuma baka ƙarya cikin zancenka, ka ce haƙiƙa ka tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, kuma ya isar masa da sako, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kaɗai. Haka na wannan babban dalili ne kuma babban shaidu ne na cewa annabi Nuhu ya isarwa mutanen shi da sako, musamman ma in mutum ya karanta suratul Nuh, yanda ta nuna cewa da'awar annabi Nuhu ya yi ta sahi, ya yi ta dare, ya yi ta kowane lokaci. Wa asrartu lahum israra, a'lantu lahum, na bayyana masu, wa asrartu lahum israra, kuma na sirranta masu sirrantawa. Da autu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na dare da rana, amma mi falam yazidhum du'a'i illa firara, kira na babu abin da yake ƙara musu kawai sai ƙara guje ma gaskiya. Don haka Allah ta'ala ya ce faƙala ya ƙaun, sai annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah shi ɗaya, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta kuma bayan shi. Nan ne da'awar annabawa baki ɗaya take haɗuwa. Babu wani annabi da Allah ya turo a duniya wanda bai kira mutanen shi zuwa ga su bauta ma Allah shi kaɗai. Shine tauhidi. In ka bauta ma Allah ka haɗa da bautar annabi, wuta zaka. Domin annabi ba a bauta mashi, Allah ana bauta mai ne shi ɗaya. In ka bauta ma Allah kuma ka haɗa da bauta ma annabi, dan wuta ne kai. Allah bai bambance ka da wanda ya bauta mashi kuma ya bauta ma gunki. Ka kai dibin saboda annabi ne ka bauta ma ka sha ko da sauƙi. Allah ba ya san kishiya ko ma waye. Saboda haka ne Allah ta'ala wato ya ce annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah shi ɗaya, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba. Afala tattaqu, shin yanzu ba za ku kiyaye Allah ba, ku ji tsoron shi, ku kiyaye dokokin shi? Faqala al mala'u allazina kafaru, sai manya manyan mutanen annabi Nuhu waɗanda suka kafirce suka ce, kasan aka ce al mala'u a larabci kalmar an ciro ta ne daga wato mala'a yamla'u. Aka ce mala a larabci ya cika kenan ko? Yamla'u yana cikawa, mal'an cikawa. To almala'u su ne mutane masu cika ido. An kira su da haka saboda duk inda suka je a wuri suna da cika ido, ko da ha'yan iska ne, in dai suna cika ido to su ne almala'u. Ai kuma akwai 'yan iska masu cika ido ko? Kowa ya shaida cewa mutanen banza ne ba na ƙwarai ba, amma dai kuma dole da ka gansu ka ji sun cika ma ido, ka ji haibansu, ko dai saboda sun tara kuɗi da yawa, almala'u ne, ko kuma saboda su suke da mulki, almala'u ne, ko kuma saboda wata darajar daban. To domin dama yawanci abin da yake sa mutum ya samu darajar da zai zama cikin almala'u, ko ilimi, ko kuɗi, ko mulki ko. To don haka Allah ta'ala ya faɗi cewa irin waɗannan kalolin mutanen kullum su ne ke jayayya da annabawa, masu ilimi, masu kuɗi, masu mulki, yawanci su ne ke jayayya da annabawa. Allah bai taɓa turo wani annabi ba aka samu ja'in ja da ka bincika sai ka tarda wannan masu taurin kan, masu kahewa, ko dai wasu manya-manyan masana ne. Ka karanta suratu Ghafir, Allah ta'ala ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi. Ko da manzanni suka zo mashi da hujjoji sai suka ɗora kuri da alfahari da wai abin da suke da shi na ilimi, wai su ma suna da ilimi. To in ka ce kaza to kaza, to tunda dai kai ka ce kaza to ai kaza, to ai kaza, wai za su yi alfahari da su ma ilimin da ke gare su kenan su ƙura annabi ko. To in dai ka ce kai Allah ya aiko ka, yo ya aka yi aiko ka, kai Allah zai aiko mutum? Ai yana da mala'iku, me yasa bai zaba ba cikin mala'ikun ya aiko guda? Don haka sai su ɗora kuri da abin da suke da shi na ilimi, su nuna ma za su iya ƙure annabi. Ko kuma kuɗi ko shi kuma wannan ayoyi da yawa sun faɗi haka cikin Ƙur'ani. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Suka ce mu mun yi yawan dukiya da ƴaƴa, za a ce a mama azaba.
In kai kadai Allah zai kalli, yana kallon masu kuɗi manya-manya, ki aiko kowa sai kai kadai talaka maraya Abu Talib, ba haka suke ce ma annabi ba? Sai kai kadai marayi Allah ya zaɓe ka ya aiko ka annabi. A suratul Zukhruf sai Allah ta'ala ya ce wai kafirai har ma zabi suke ba Allah. Laula unzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kace me yasa ba a zabi wasu manyan manyan mutane ba cikin manyan manyan birane shahararru? Kowa ne, kowa ne, ai su ne ya cancanta a ce an sabakan masa da Qur'ani, amma a sabakan ma marayi Qur'ani kuma ya zo ya kira mu da girman mu zo mu bi shi, sai suke ganin ba za su iya yin haka ba. To su kuma masu mulki wannan ba a butu. Allah ta'ala daga cikin waɗanda ya zarga ya ce alam tara illal ladzi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahul mulk. Shin baka ga wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim ba akan ubangijin shi, wai saboda Allah ya bashi mulki? To dai in kaji an ce almala'u dama wa'annan ne manya manyan mutane masu cika ido wanda ana ganin girman su ana jin haiban su, su ne ke zuwa kamar yadda suratu Sada ta faɗi cewa su suka buga riguna ko suka ce kai animishi wasu biru ala alihatikum, kawai ku tashi kowa ya wace ku je ku daure ku riƙe gadin gadin ku na bautar gumaka sai mun ga abin da ture mabuzu na kamar da Bahaushe ke faɗi. Da haka kar ku yarda a raba ku da abin da kuka saba da shi, ku ƙara dai dagewa a yi haƙuri wajen bautar gumakan nan, suna wa junan sosiya. To shine Allah ta'ala ya ce annabi Nuhu da ya faɗa masu saƙon Allah, faƙalal mala'u, sai manyan-manyan mutane allazina kafaru waɗanda suka kafirce min ƙaumihi daga cikin mutanen shi, suka ce ma haza illa basharun mithlukum, wannan haba kowa ba ne, mutum ne kwatankwacin ku, amma dubara ce yuridu an yatafaddala alaikum, so ne yake samu hihiko akan ku, da ɗaya ce shi ɗan aikin Allah ne, dukkan mu da girman mu da darajar mu mu zube mu dawo bayan shi, shi ya zama ya hima yanzu ya hima matsayi, mu zama mu mabiya shi kuma wanda ake bigo. Ba haka suka ce yuridu an ya tafaddala alaikum, ay yuridu an ya'lu alaikum, so ne yake zama sama gare ku kawai. Suka ce kuma mi ma yasa za a turo shi mutum kuma ya ce mamu wai Allah ya aiko shi? Me yasa Allah bai aiko mala'ika? Allah sha Allahu la anzala mala'ika. Malamai suka ce ma'anar aya law sha Allahu alla na'budu ma'ahu ghayrahu la anzala mala'ika. Inda Allah ya so kar mu bauta ma wani sai shi kadai, to da sai ya saukar da mala'iku. Amma tun da kaga bai aiko mala'iku ba, to wannan zancen ba gaskiya ba ne a ce wai Allah ya ce ka a bauta ma kowa sai shi. Da haka kawai a ci gaba da bautar sauran gumaka. Annabi Nuhu mun sani cewa yana cikin, ko kuma shine annabin da Allah ya ce yayi shekara 50,000 yana kiran mutanen shi. Kad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Shekara 1000 yayi ba 50 yana kiran mutanen shi. Amma daga cikin riwayoyin da suka faɗi adadi mai yawa, akwai wanda suka faɗi cewa adadin wanda suka yi imani mutum 80 ne. Wasu ma suna ambata ƙasa ga haka. To yanzu in mutum ya yi shekara ya tunkari 1000 yana faɗa wa mutane Allah, amma samu mutum 80 kaɗai suka karɓa, to kaga wannan wa'azi ne ga mai wa'azi ko? Wa'azi ne ga mai wa'azi, kakka damu dan kaga kayi ta ƙoƙari, kayi ta aiki da fasaha da zalaka, kayi ta gai, mutane suna taurin kai, suna kin karɓa. Ka tuno da annabi Nuhu, baka kai shekarun annabi Nuhu ba kana yi, wataƙila kai shekara 20 ce kai, kuma sai ka kagara, kamata ya cikin shekara 20 kin nan ko guda ma kai karɓa. Domin annabi Nuhu shekara 50,000 yayi, aka samu ga irin tsarin taurin kan 'yan adam da yadda 'yan adam suke da kahewa da jayayya da riko da gargajiya da al'ada. In dai aka ce wannan abun ai al'ada ce an saba, ai haka ake yi, ba aya ba hadisi, amma ai haka ake yi, kuma in ka saba masu za su iya duk abin da za su yi wajen rikici da faɗa da kai. To kaga 'yan adam an san su da kahewa a wajen da riko da gadin-gadin abin da aka tarda tsofaffi da kakanni da iyaye suna yi, wannan hwasa shi ko kuma saba mashi ba abu ba ne mai sauƙi wajen ɗan adam. To kai kuma shi kuma Qur'ani kullum abin da yake kira akan shi kenan. Duk inda Alqur'ani aka sabkar da, inda Allah ya sabkar da littafi, to sai ka ji wani abu ne wanda mutane suka saba da shi na shirme ko na hauka ko kuma na rashin basira ko wanda bai da wata fa'ida, kawai sai azabtar da kai, sai a nuna musu cewa su saki wannan abubuwan su zo su hau bisa tafturba wadda take mai kyau. Wannan kuma ɗan adam yana Yana jin wahala, kamar yadda wani mai hikima ya ce kowane ɗan adam ana rinjayar shi da abin da ya saba da shi. Bahaushe ma ya ce sabo turken wawa, sabo turken wawa. Wawa ya saba da abu, kamin ka raba shi da wannan abin ya iya ɓaure ma kai, ya iya neman ranka, ya iya duk iya abin da zai akan wai kai so kake sai ka raba shi da abin da ya saba, ko da fa cuta ce, matsala ce. Kullu bani adama maqhurun bi adati lahunna yanqadu fi kulli al-iradati kad yastaladdu al-fata ma'tada min dararin hatta yara fi ta'atihi al-masarrat. الحر من حرك العادات منتهجا نهج الصواب ولو ضد الجماعات، ومن إذا خذل الناس الحقيقة عن جهل أقام لها في الناس رايات. Mutum nawa yana cikin fama, wani ya saba da shan taba, in bai sha ba kanshi ciwo yake. Ka zo ka nuna mai wani taban nan sai ka bar shan ta, to sai fa inda ƙarfin shekari. Yanzu ya iya neman ƙarya ya maka, ya iya neman sharri ya maka, ya iya ma ƙage, ya iya komi akan mi, akan waje kana neman ka raba shi da wata cuta wadda za ta cutar da gangan jikin shi, za ta cutar da lahiyar shi. Kawai ƙarshe in wa'azi ne kake sai ya nemi kalma mummuna ya faɗi akan wa'azinka, ce irin wancan malaman mu ba su wane malaman mu, wancan malaman kaza ne. Saboda ni, saboda ka taɓo wani abu wanda ya saba da shi, kuma abin na sharri ya saba da shi, yanzu yana ganin in ya bi wa'azinka kenan kana nihin ya daina sha, shi kuma yana ganin daina shan nan ba abu ba ne mai sauƙi. To yanda kaga mutum in ya saba da taɓargazar shi bai son a ce ba ta da kyau, to haka nan ne ya kamata ka yi imajinin sauran mutanen da ake turo musu annabawa sun saba da wasu abubuwa ne shekara da shekaru, ɗaruruwan shekaru ana cikin ranar tsaka sai wani annabi ya zo ya ce ba kyau a bari, kana ga za su kwashe lahiya da shi. Don haka annabi Nuhu ya sha wahalan mutanen shi, sai da Allah ya mai wahayi aka hutar da shi, kamar yadda suratu Hud ta faɗi wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Aka ma annabi Nuhu wahayi aka ce ka huta, babu wanda zai ƙara imani cikin mutanenka, Allah riga yanki, babu wanda zai ƙara imani sai wanda ya riga ya imani. Duk wanda bai riga ya imani ba to kakka jira nan gaba wani zai karɓa kira, kai dai ita wa'azi kawai. Da haka kar ma kai bakin ciki abukan abin da suke aikata. Annabi Nuhu ya ce to tunda haka nan ne waɗanda suka yi saura kuma dukkan su ba mutanen kirki ba ne, kuma duk inda mutumin kirki, duk inda mutumin banza yake zai haihu banza ne. Sai annabi Nuhu kawai ya bakan da mai addu'a shigo ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Yace ya Allah, kar ka bar wani kafiri mazaunin gida bisa ban kasa, duk inda wani kafiri yake Allah kar ka bar shi cikin wani gida, ka hallaka su kwansu da kwalkwatansu. Ya ce ya Ubangiji, abin da ya sa na roƙe ka ka gama da su, domin innaka in tazaru, idan ka bar su bisa ban ƙasa, yudillu ibadaka, za su yi tabbatar da bayanka, abin da suka iya nan na shirme da wato lalata shi za su ta koya ma sauran duk wanda zai zo nan gaba. Wala yalidu illa fajiran kafara, kun ba za su haihu kowa ba sai fajiri kafiri mutumin banza, domin macijiya ba ta haihu rago, ko ka taɓa ganin maciji ya haihu kaza? Sai dai haihu ne macijiya. Saboda aka ya ce su ma ba za su haihu kowa ba illa fajiran kafara, sai fajiri mai kafirci. Saboda haka annabi Nuhu ya roki Allah kawai a gama da su gaba ɗaya. Allah ya karɓa addu'a annabi Nuhu. To haka nan ma wannan sura ita ma take faɗin kwatankwacin haka. Kafiran nan suka ce inda Allah ya so mu bar bautar gumaka da sai ya saukar da mala'iku. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. Mu wannan magana ba mu taɓa jin ta ba a tarihin kakanni da iyaye. Iyayenmu na farko ba mu taɓa jin sun ce ba wai ba abotar gumaka sai dai a zo abota ma Allah guda ɗaya. Da haka kawai su ba su yarda ba, suka ce in huwa illa rajulun, ba kowa ba ne kawai mutum ne bihi jinnatun, wanda yake da taɓin hankali. Annabi Nuhu suka ce yana da taɓin hankali. Menene hujjan suna yana da taɓin hankali? Domin ya zo ya ce abota ma Allah shi ɗaya, kar abota ma kowa sai shi. Hujjan su na biyu, domin annabi Nuhu wato sun ga bayan ya yi wa'azi ya yi wa'azi sun daina suka ƙi karɓa, sai ya koma su saka itace. Da ya sassaƙo itacen nan sai suka yana jirgin ruwa. Ya faɗa musu cewa akwai azaba da Allah zai saukar ta ruwa wadda zai hallakar da kowa. Shi yasa yake shiri yanzu jirgin ruwan nan da yake yi Saboda ruwa ne za su zo su hallakar da kowa. Sai suke mai dariya suna izgili, suka ce ka lalle wannan taɓi-taɓi ne ma ya tsaya ta wahalar da mu. Ashe mai da hankali, ana jirgin ruwa babu ruwan da zai gudana, wurin da ba ruwa ka zo kai ta fama kana, kuma ga jirgin ruwan da Annabi Nuhu ya jirgin ruwa ne wanda ya ɗauki halittu ko haka ka san jirgin ruwan yana da girma sosai. Annabi Nuhu suka ga yana ta sassako itace yana yi, suka yi ta izgili, har wasu ma suke ba da misali cikin izgilin da suke cewa wai sun ɗora ce mai to kai kuma wa'azin yanzu an daina ma mutane ya koma ga itace, ko su ma kafiran ne saka su. To kowa dai ya san cewa wato idan aka ga mutum ya saki wata ƙofa wadda ake ganin ta dama ce ta amai izgili, musamman ga maki, to komi ma suna iya faɗi. Haka za su iya faɗin komi akan Annabi Nuhu. Amma Alƙur'ani da yake taƙaice zance yake kawai sai ya nuna cewa sun ɗora yin izgili ga Annabi Nuhu. A suratu Hud hasida Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya ce musu ku daina izgili, domin in kuka mama izgili mu ma akwai radda za mu rama izgilin mu kamar yadda kuke izgilin. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Mu ma za mu yi muku izgili, kuma za ku gane wane ne wanda azaba za ta zo ta gama da shi, wane ne wanda yake makaryaci tsakanin ni da ku. Dan haka suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, kawai wannan mutum ne mai taɓin hankali. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku dan jira shi kawai har zuwa wani ɗan lokaci, lokacin mutuwan shi mu huta. Amma wannan taɓi taɓi ne. To kuma akwai matar shi sai ta kama musu wajen tabbatar da haka. Ita ma duk lokacin da ta ga Annabi Nuhu ya faɗi wata magana, mutane sun yi ta cece ku, sai ta zo ta ce masu ku yi haƙuri, mijin nawa taɓin hankali gare shi, ni ma haƙuri nake da shi. Shi yasa ta zama ƴan wuta ko? Ai da Allah ya tashi buga misalin kafirai na duniya sai ya ce wa daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Domin shi Annabi Nuhu yana akan daidai, yana kiran mutane, amma matar shi ita take kamawa a wajen bata ma da awan nashi. Ce Allah ni ma zama haƙuri ne nake da shi, ko ita haƙuri da shi, mijin nawa taɓin hankali gare shi. To shine fa abin da Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Sun kasance da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut sun kasance ƙarƙashin wasu bayi guda biyu daga cikin bayanmu na ƙwarai, sai suka ha'ince su. Ashe ha'intar da suka masu ita ce ta wato cin amanar da'awansu. Allah ta'ala ya ce qala rabbin sirni.
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ta'ala ya ce qala rabbin sirni bima kadzabun. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji ka taimake ni da abin da suka yi mana na ƙaryatarwa. Fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi, anisna'il fulka bi a'yunina, cewa ka karkara jirgin ruwa gaban idanmu, wa wahayina da wahayinmu. Fa idza jaa amruna, idan al'amarin mu ya zo, wa farat tanur, kuma tanda ta wato tanda ta bulbulo da ruwa, fasluku fiha min kulli zawjayn ithnayn, to sai ka sanya a cikin wannan jirgin ruwa min kulli na kowane iri daga cikin halittu, zawjayn ithnayn, dangi guda biyu mace da namiji, wa ahlaka da iyalinka, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai wanda magana ta riga ta gabata akan shi daga cikin su. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, kuma kar ka lallashe ni game da waɗanda suka yi zalunci, innahum mughraqun, lalle su za a nitsar da su. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk, Idan ka daidaita da kai da waɗanda ke tare da kai akan jirgin ruwa, fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. To kace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsiratar da mu daga mutane azzalumai. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, kuma kace ya Ubangiji ka sabke ni masabki wanda yake mai albarka, wa anta khairul munzilin, kuma kai ne mahi alkhairin masu sabkewa. Inna fi dhalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi, wa in kunna lamubtalin, kuma haƙiƙa mun kasance masu jarrabawa. Allah ta'ala ya ce qala rabbi ansurni bima kazzabun. Annabi Nuhu yayi addu'a ya ce ya Allah ka taimake ni akan ƙaryata ni da suka yi. Annabi Nuhu ya nemi taimakon Allah saboda mutanen shi sun ƙaryata shi, kamar yadda suratul Qamar ta faɗi, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai roki ubangijin shi ya ce ya Allah ni an rinjaye ni, ba ni da ƙarfi, ina neman ka kawo taimakonka da gudunmuwarka. Allah ya ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, anisna'il fulka bi a'yunina, cewa ka kera jirgin ruwa gaban idanmu, wa wahayina, kuma ka yi ta a ƙarƙashin wahayinmu. Da haka malamai suka ce Allah ya turo mala'ika Jibril ne musamman, mala'ika ya zo ya tsaye ya ce ma annabi Nuhu i kaza, yi kaza, ɗora kaza, yi kaza. Wannan yasa wasu malamai ma suke ganin ita ce jirganyar ruwa ta farko wadda aka fara yi a bisa doron duniya. Da haka wato Allah ta'ala ya ce an yi wannan jirganyar ruwa da gaban idan Allah ta'ala, ma'ana Allah yana kallo tare da control na Allah, ba wai wani injiniya ba aka turo wanda su je faɗi yadda za a saƙa ta. Allah ta'ala ne ya jagoranci lamarin ƙarƙare jirgin ruwa, shi yasa kaga ta yi girma, kuma Allah ya ta faɗin ta a cikin Qur'ani da cewa alfulkin mashhun ne, jirgin ruwa ne wanda yake cike da halittu. Wa wahayina, tare da wahayinmu, fa idza jaa amruna, idan al'amarin mai ya zo na hallakar da waɗannan mutanen, lokacin ya cika, domin Allah idan ya sa lokaci ba a jinkirtawa akan wannan lokacin, kamar yadda ba a ƙara koda kyabtawa idan ya riga ya zo. Wa farat tanur, at-tanur abin da ake nihi da shi shine wato fur ko kuma tanda. Kenan idan tanda ta bulbulo da ruwa, ma'ana wannan wata alama ce daga cikin alamomin da aka sanya wa annabi Nuhu na hallakar da su mutanen nashi. An sanya mai cewa za a hallakar da mutanenka, alama cewa lokacin yayi shine a ga kawai tanda, ma'ana an ɗauki wannan saboda tanda ko kuma fur wuri ne wanda ake tunanin nan ne wuta ta balbala, amma sai a ga ruwa yana ɓogawa daga ƙasan wurin. To da kaga wannan alamar, to alama ce ta cewa kawai lokaci yayi na hallakar da su. To shine Allah ta'ala ya ce wa farat tanur, kenan ya zama da tanda ta bulbulo da ruwa, fasuluku fiha min kullin zawjayn isnayn. To sai ka dora sanya halittu daga wannan lokacin, kawai ka fara shigar da halittu, kowane dangi na halittu kana sanya guda biyu. Haka annabi Nuhu ya dora sanya halittun Allah baki ɗaya, ya ɗauki mace ya ɗauki namiji ya sanya cikin wannan jirgin ruwa. Akwai malaman tafsiri wanda suka kawo wata kissa da take da alaka da nan, wadda kissa Qur'ani bai faɗe ta ba, amma wataƙila Isra'iliya ce, domin su nuna cewa yanda mutane suka rena Allah da dokon Allah. Suka ce bayan annabi Nuhu ya sha wuya kwana da kwanakai, lokaci mai tsayi yana kyarkyar wannan jirgin ruwa, da ya gama saboda izgili duk wanda ya ji bayan gari kawai sai ya zo ya tsugunna bisan tayi. Kace duk wanda ya ji bayan gari kawai sai ya zo ya tsugunna bisan tayi. Sai da suka wato cika ta da bayan gari, ya zama na sun maida ta kawai wajen bayan garinsu. To wanda suka ambaci wannan kisa cikin malaman tafsiri masu kawo yayi-yayi suka ce eh, bayan sun yi haka sun gama, Allah da ya tashi gwaninta sai ya aza masu wani ciwo. Wasu suna cewa ƙazuwa ce, wasu kuma sun faɗi wani ciwo daban wanda ba ƙazuwa ba. Suka ce Allah ya aza masu ciwon ƙazuwa, ba mace ba namiji ba babba ba yaro ba mai gari ba sarki, kowa da kowa ya kamu da ciwon ƙazuwa. Aka nemi magani sama da ƙasa aka rasa, aka yi ta kama kame, aka yi ta karkaso itace ana jarrabawa a samu a warke, amma ina kuraje ƙara fitawa suke. Sai ranar rabon ai wani ya je wajen wannan kashin nashi, ba da gangan ba sai kafa shi ta kubce ta tsumbula cikin kashin da ya cika. Sai ya ɗebo ruwa ya wanke, ko da ya wanke sai ya ga daidai wurin gaba ɗaya tas ƙuraje sun fita. Sai ya ƙara tsoma gudai, da ya ƙara tsoma ta ita ma ya wanke ya ga sun fita. A'a, Kawai ƙarshe sai fadamdama ciki. Ya ga cewa ga cikin shi ya warke gaba ɗaya, da ya tunkaro jama'a ana ta mamaki, ya ne aka yi, ya ne aka yi, ce ina shi ai ya gano magani. Aka zo aka lulluɓe shi ana jiran rahoto. Ya ce wannan kashin na cikin ganyen ruwan nan ta annabi Nuhu shi ne magani. Kamin ka ce mi, mutane sun yi masa kwaf, masu zari sun cika kwanoni sai da kuɗi za su saida. Duk suka kwashe kashin nan, sai da aka kace aka zo aka sa ruwa aka wanke shi fes, ya koma fiye da yadda yake, ya yi haske. Suka kwakwashe su da kansu. To kaga wannan ma aya ce idan kissai ta tabbata. Don haka Allah ta'ala ya yi mai wahayi cewa ya jirgin ruwa ya ba shi alama ta hallakar da mutanen nan idan ta zo, fasuluku fiha min kullin zawjayn ithnayn, wato sai ka dora sanya kaloli guda biyu na halittu, mace da namiji, wa ahlaka, hadda iyalinka su ma ka sanya su cikin jirgin ruwan nan, illa man sabaqa alaihi alqawl minhum, sai dai wanda magana ta riga ta gabata akan shi, Allah ya riga ya laya shi cikin layin kafirai, Allah bai canza hukuncin shi, kamar dan annabi Nuhu, kawar matar annabi Nuhu, to wannan cikin iyalinka suke. Shi yasa annabi Nuhu kamai a mai wannan bayani, siyakin Qur'ani ya nuna cewa Allah ya ma annabi Nuhu umarni ya shigar da halittu cikin jirgin ruwa har da iyalin shi, duk wanda ya shiga jirgin ruwan nan zai tsira. Amma Allah ya shiga, wato annabi Nuhu ya shigar da halittu gaba ɗaya, ruwan ya fara ya kankama, yayi ta kiran ɗan shi ya zo ya shiga, ɗan nan ya ce kai, shi ba zai shiga ba, shi ga ma wani dushi can yana cinkaya, shi zai je ya kare shi daga ruwa. Annabi Nuhu bai ji daɗi ba, ɗan shi kangararre ya bujire ya je ya hallaka tare da kafirai. Bayan komai ya luha, sai annabi Nuhu ya zo yana sanya tambayi Allah ya aka yi haka ya faru, kamar yadda suratu Hud ta faɗi ko qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, inna bani min ahli, ɗana yana cikin iyallaina, kuma ka ce zaka tsiratar da iyallaina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma tabbas alƙawalinka gaskiya ne, ba na kwankwanto, wa anta ahkamul hakimi, kuma kai ne mahi hukuncin masu hukunci, kai ne mahi alƙalancin alƙalai, kai ka san daidai ya Allah. Haka akwai cikan ladabi da sanin Allah ko? Ai sanin Allah sai annabawa. Dubi salon magana, ya ce ya Ubangiji, ɗana yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawalinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimi, kuma ka duk wani mai hukunci iya hukunci. Haka kawai ya faɗi ya jira Allah. Sai Allah ce mashi ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, ya kai annabi Nuhu, wannan ɗan baya cikin iyalinka. Innahu laysa min ahlika. To nan ne wasu malaman tafsiri suka so su kawo maganganu na cewa kenan dan shege ne ko wane ne ko matar ya ce ta yaudare shi, wannan yaudare da Allah ya ce ta yaudare shi ana nihin ba dan shi ba ne. A'a, kwata-kwata Allah ya tsare matan annabawa. Babu a tarihi wata mace cikin matan annabawa da ta yi zina ko ta yi fasikanci. Wannan Allah ya ba su wannan kariya. Ko da dai kafira ce, to sai dai ta kafirci wani ɓangare, amma ba wannan ɓangaren ne ba. Da haka cewa innahu laysa min ahlika, wannan ya nuna ahalin kowane annabi su ne mabiyan shi. Kowane annabi alayen shi su ne suwa mabiyan shi, ba famin shi ba ko zuri'an shi. Shi yasa wani ya ce ahlun nabiyyi humu ashabu millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, law lam yakun ahluhu illa aqaribuhu salla al-musalli ala taghi abi lahabi. Alayen annabi su ne waɗanda suka bi addinin shi. Yace min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, daga cikin gwarawa ko kuma cikin as-sudan baƙaƙe, ko kuma cikin al'arabi larabawa, ko baƙaƙe ko gwarawa ko larabawa wanda suka bi shi kawai su ne iyalin annabi, su ne ahalin shi. Sai ya ce laulam ya kun ahaluhu illa a ƙaribu, inda annabi ba ya da wasu iyalai sai makusantan shi, sallal musalli ala taghi abi lahabi, da mai salati ya yi salati gawa ga babban arne Abu Lahabin. Lokacin da kake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, da Abu Lahabin ya samu shiga, domin shi ma yana cikin famin ko ba ciki, amma kaga aiki nan ne da haka baya ciki, ya fita daga ciki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karra ya faɗi haka cikin hadisi.
Da haka Allah ya tabbatar mashi cewa innahu amalun ghairu salih. Shi ma fa innahu amalun ghairu salih ya ƙara ma wancan masu shubha tafsirin, wai lalle shi wani aiki ne aka yi wanda ba na ƙwarai ba aka same shi. Kaga wannan gurguwar fasara ce. Ai akwai ma qira'a wanda ake karanta innahu amila ghairu salih, lalle shi ya aikata aikin da ba na ƙwarai ba, da haka aikin shi ne ya ja mashi. Allah ta'ala ya ce wa ahlaka, tare da iyalinka, illa man sabaka alaihi alqawl minhum, sai dai wanda magana ta riga ta gabata akan su. Allah ya faɗa wa annabi Nuhu cewa to in azaba ta zo, kar kafirai su baka tausayi ka dawo ka nemi a sassauta masu. Kar kafirai su baka tausayi ka nemi cewa a ɗan jinkirta musu wataƙilan ko sun tuba. Allah ya ce ya gama yanke hukuncin hallakar da su za a yi. Wala tukhatibni fil ladina zalam, ji da kar ka lallashe ni akan wanda suka yi zaluncin nan. Innahum mughraqun, lalle tabbas ba makawa za a nitsar da su cikin ruwan nan. Don haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul qamar ya ce, ya ce masama wato ta sako ruwa ƙasa ma, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, kawai sai ruwa ya haɗu akan wani lamari wanda Allah ya gama kaddara shi ya tsara, sama ruwa ƙasa ruwa, dandanan wato duniya ta cika da ruwa. Allah ya hallakar da su. To mutum ne yake ta ƙaryata abu, yake ta ƙaryata abu, sai ya zo sai ayyaya ka ce ba kiyama, ba kiyama, ba kiyama, sai aka tashi kiyama. Shi yasa cikin suratu Yasin Allah ya faɗi ya ce kafirai in an tashi za su yi tsuru tsuru, wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, hadha yawmul fasl alladhi. Da haka za su ce wa yomu wa yukamu, mun ga mugun abu, wannan ita ce ranar kiyaman nan, ita ce yinin nan wanda muka yi ta cewa ƙarya ne. To ka ce ƙarya ne kuma an taso, sai ayyaya, sai a ce, sai ka ce a baka dama ka koma ka sake. To fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulk, sai Allah ta'ala ya yanke wannan labarin, ya nuna kamar su wannan ha'an ma juya ƙasar ɗinsu, an gama da zancen su, an gama hallakar da su. Yanzu wa ake magana? Masu rai, annabi Nuhu da shi da wanda suka shiga jirgin ruwa. Da haka Allah kaga cewa kakkalan lashe ni akan wanda suka yi zalunci, su za a hallakar da su. Sai ba a gaya mu cewa ba shikenan sai ruwa ya zo sai aka yi kaza sai aka kawai an gama da wannan. Yanzu Allah sai ya juyo da magana saboda gwaninta Qur'ani. Kawai sai Allah ya ce fa idzastawaita anta wa man ma'aka alal fulk, kai da wanda ke tare da kai cikin jirgin ruwa, idan kuka daidaito a cikin jirgin ruwan nan, fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin, to ku yi ma Allah godiya. Kuma sun daidaita, domin Allah ya ce wastawat alal judi, jirgin ruwa bayan ta gama shawagi da yawo ta zo ta daidaita da su a waje mai kyau inda suka sauka lahiya. Allah ta'ala ya ce ku ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsiratar da mu daga mutane azzalumai. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka, kuma ka ce ya Allah ka sauke ni sabka wanda yake mai albarka. Akwai ƙira'a wadda ake karanta anzilni manzalan mubaraka, aka ce manzilan mubaraka ko munzalan mubaraka, yana da bambanci. Anzilni munzalan zai zama munzalan masdari ne, anzilni manzilan mubaraka zai zama manzilan ma'ana mawdi'a, kenan wajen sauka, kenan ka sabke ni masauka ko kuma wurin sauka wanda yake mai albarka. Wa anta khairul munzilin, kuma kai ne mahi alherin masu sabkewa. Duk wasu masu sabkewa, in akwai mai sabke bako ko mai sabke mutum wani wuri, to Allah babu wanda ya fi ka iya sabkewa. Anta khairul munzilin. Sai Allah ta'ala ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan kissa ta annabi Nuhu da mutanen shi da abin da ya faru, la'ayatin, akwai ayoyi. Ayoyi ana nihin ibar, akwai abubuwan lura masu yawa, akwai ababen ɗaukar izina, akwai darasi, akwai karatu. Wa in kunna lamubtalin, Allah ya ce haƙiƙa mun kasance masu jarrabawa ne, muna jarraba bayi, wato da jarrabawa kala-kala, ko ta zama jarrabawa ta alheri ko ta zama jarrabawa ta sharri. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Haka Allah ga dama sai jarraba ka da alheri, kawai alheri ne zai ta bulbulawa ta ko ina, kuma wallahi jarrabawa ce gare ka, ya za ka yi? Kuma Allah ga dama sai ya jarraba ka da sharri, Ka ta ganin matsala kuma jarrabawa ce. Kuma da kai da wanda aka jarraba da alheri dukkan ku jarrabawa Allah ya maku. Duk wanda ya ce yana da sakamako mai girma da Allah ya mai tanadi, kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka hi kowa matsayi wajen Allah su suka hi kowa girman jarrabawa. Manzon Allah wani hadisi ya ce wanda suka fi kowa haɗuwa da jarrabawa a duniya su ne annabawa, saboda sun fi kowa daraja wajen Allah. Sannan wanda yake wato yake tunkara su wajen daraja, sannan haka haka haka. Gwalgwadon yadda ka zama banza wajen Allah, gwalgwadon yadda zai yi banza da kai. Zama kwata-kwata baka ganin jaraba, kai kullum komi daidai, komi lahiya lau. Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi to zai dora ganin jarrabawa. In jarrabawa ta alheri ce, tana yi wa Allah ɗauki dukiya mai tarin yawa ya baka kai kadai, kuma sai Allah ya turo ma mabukata ta ko'ina. Wanga ya zo ce wallahi tallahi mara lahiya gare shi kafa shi ta tattake ba ya da kodala, kuma a rubuta mai ordonansu na kaza. Kana karewa da shi, ka kai zuciyanka nesa, ka ɗauka ka bashi, ka juyo kamin ka yi zaune gida sai ka ji wani ya kwankwaso ya ce wallahi uwar shi ce ya ga likita shi ma tana can abinci ma bata ci ba ko kari bata yi ba, kuma yanzu kaza kaza. A wato jarabawa, ai jarabawa ce ita ma, ko ba jarabawa ce? Wallahi jarabawa ce. In Allah ya baka ya hannu wasu jaraba ka ne, kai da ya jaraba ka, ka ci jarabawa ko ba za ka ci ba? Ko za ka yi irin wancan kissan da manzo Allah sallallahu ya ba da ta kuturu da wanda yake da kuruci da wanda yake makaho ko? Da an shi da yana cikin kunci da talauci da fama da rayuwa, lahiya ma ba ya da. Allah ya turo mala'ika aka jarraba shi, aka bashi lahiya, ya zama fata shi ta zama mai kyau, kuɗi sun haɗu, rayuwa ta canza. Da ya ɗauki wani lokaci yana cikin daula, sai Allah ya turo mashi da mala'ika da irin kamancece ne shi komi da komi. Ya so ya ce wallahi balaguro ne yake, guzurin shi ya yanke cikin wannan tumaki da Allah ya baka, ina neman tunkiya guda ta zame mana guzuri in da isar da balaguran nan nawa, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Sai ya ce wato abubuwa sun mama yawa, mu nan da kuke gani alhuququ kathira, akwai haƙoƙi masu yawa bisa kanmu, ɗawainiyar mu yawa gare ta, muna kaza muna kaza muna kaza, nan da kaza nan da kaza. Sai ya nuna cewa abubuwa sun mai yawa, ya mance da asali. To ji Allah yana jarraba mutum ta kowace hanya. Yasa wani mai hikima yake cewa idan ka ga mutane suna da buƙatu gare ka, akwai abin da ya kamata ka ɗora tunawa, ka ɗora tuna falala Allah da ni'imar shi da ya san yanzu kai kai ne ake da buƙata gare ka, ba kai kake da buƙata ga. In Allah ya ga dama sai ya sanya kai yanzu kai ne kake da buƙata, amma sai yasa yanzu kai kai ne ake da buƙata gare ka, ai ba karamin ni'ima bace. Duk wanda ya zo ya nuna yana da buƙata, kakka gaji da shi, matuƙar dai akwai dama to kar ka yanke wannan alheri, matuƙar akwai damari sai inda ka kasa kawai. Na'am, don haka Allah ta'ala ya ce shi mai jarraba bayan shi, kuma tabbas Allah yana jarraba bayan shi ta kowace irin kalar jarrabawa. Za mu dakata a nan wurin insha Allah ta'ala, ga alamu akwai in tambayoyi ko? To mu je a gurguje.
Mai tambaya ta kuma da ya ce, Assalamu alaikum warahmatullahi, ina neman ƙarin bayani akan sallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni ne ina kwana aka yi sallah a zahar, ina tashi lokacin ana sallar la'asar, to ya zai yi?
Idan ka tashi sai ka yi sallar azhar, idan ka gama sallar azhar sai ka kawo la'asar. In kuma kamar misalin ka tashi ana cikin sallar la'asar tare da liman ko, sai ka bi liman sallar la'asar, kai da niyya azhar za ka bi shi. Shi yana la'asar kai kana azhar ko? To ai niyyar ba iri ɗaya bace. Shi liman niyyar shi la'asar, kai kuma mamu fasanja niyyan ka kai ne. Ana yin haka na eh ana yin haka na. Fikihun da tace ba a yin haka nan bata dogara ga komi ba sai ga banza. Amma abin da dalilai suka nuna ana yin haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, sai ya ce mi wa innamal likulli imrin ma nawa. Lalle kowane mutum yana samun abin da ya niyya, yana da abin da ya niyya. Da haka yanzu ga mutum ana samun mutum 10 sun zo sun jera suna sallah da liman, mutum 10, amma kowa abin da ya samu daban. Liman ya samu lada, ladan ya samu laka, wanda yake kusan ladan wato ya samu zunubi.
Wanda yake can tsabbace ya samu kaza, wanga in liman ya samu ladar da ta kai 100, wani ya samu 80, wani ya samu wani kuma zunubi zai tashi da shi wallahi. Kaga aikin duk iri ɗaya ne ko? Amma wa inna malikul limri'in ma nawa. Saboda kowa na da niyyar shi, shi wani ya ƙara ƙanƙan barewa ne da makale hannuwan shi saboda ya ga wani na nan zaune don ya nuna ya haɗe sallan nan. Ya ɓata sallan shi ko bai ɓata ba? Riya ta shigo, yanzu ba zancen lada ba, zancen ya kwashe lahiya da Allah ake wo, in ma dai bai samu zunubi ba. Ƙarshe sai ya yi ciku, saboda yanzu ya mai da sallan tashi riya, kaga ta lalace gaba ɗaya. To shi kuma wani tun da ya kabarta sallar nan ya ce Allahu Akbar, kawai girman Allah ne a zuciyar shi ya halarto, baya ganin kowa sai Allah. Yanzu ladan shi tana zama daidai da wanda shi ma ya ce Allahu Akbar, amma da ya tuno shagon shi, ya tuno tunke shi bata sha tsari ba, ya tuno kaza kaza, suna zama daidai. Wa inna ma li kulli mar'in ma nawa, kowa zai samu abin da ya niyya. Naka zancen wani mutum ya dawo yana kiyasi bayan annabi ya gama zance, sai wani zai ce a ai ba abi wanda yake wata sallah ta farilla bebin wata ko mai nafila bebin mai farilla, wannan da zancen banza ne. Zamanin annabi duka an yi. In ka ce ka karanto haka nan a fiqhu, babu inda aka ce abu fiqhu. Fiqhu ana bin ta ne in ta dace da abin da ke cikin Qur'ani da hadisai ko? Amma in bata dace ba, su ma wanda suka rubuta fiqhun cewa suka yi, in wa maganganun mu suka saba wa Qur'ani da hadisi, ku ɗauki maganganun mu ku buga su katanga. Wallahi haka suka ce su ma wanda suka rubuta fiqhu. Da haka kai aka baro baya, kai da kamar kalima. Haka idan ka karanta a fiqhu cewa ba a yi haka nan, to ana yi, hadisi ya nuna ana yi. Me baka samu azahar ba, ka tar da liman yana la'asar, kawai sai ka yi kafarta sallah ka bi shi, kai niyyar ka azahar za ka shi kuma niyyar shi la'asar, kuma kowa zai samu ladan niyyar da yi insha Allah ta'ala. Kamar yanda wato Mu'az ibn Jabal ya Allah tabbata gare shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi shine malima, shi yake zuwa ya ja mutane sallar isha'i. In ya ja su kuma sai ya maza ya gaugawa ya zo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar isha'i. Yanzu na akwai hujja, wannan kadai bai isa hujja ba kace ana kace ba mai nafila bai mai farilla. Shi Mu'az in ya je ya ja mutane sallar isha'i, nafila ya ko farilla? Kai ka san dai bai yiwa ya ce tashi ce farilla ta annabi da yake bi nafila ce. Da haka waccan wanda ya ja mutane ya bi nafila ce yayi, wagga wanda zai zo ya bi annabi ita ce farillar shi. Kenan shi shine liman kuma nafila yake yi ko su kuma mamumi suke yi. A sai wani ya zo ya baka misali ya ce ma a abin ba yayi ba, yanzu kawar misalin mutum ne za ya Kano, kai kuma za ka Zandar, sai ka zo ka shiga motar ɗaya, ai nan zancen banza kake, zancen banza kake, alƙiyasu ma alfari ba a kallon wannan. Mu je gaba.
Tambaya ta gaba ce, malami ne na yi sallah na mace ban yi tsarki ba, sai na gama na tuna, to yaya zai?
Sai ka saki insha Allah. Mu je a ta ƙarshe.
Tambaya ta gaba ce, malam ina neman ku bani addu'a da zan yi karatu sabi addu'a da zan yi ƙara ƙara tunawa yawa. Kenan ina neman bara addu'a wanda zai ɗora karanta domin har su Qur'ani ta zanna da kyau.
Allah ce ma annabin shi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin ya riƙe qur'ani, lokacin da ana saukar mai da wahayi da mala'ika Jibril ya faɗi, sai maza ya sarɓa, har sai da Allah ya mai kashe ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina gaugawan motsa harshen ka ana karatu dan kama qur'ani gaugawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, lalle mu muka ɗauki nauyin mu tattara maka shi cikin ƙirjinka, kuma mu ka ɗauki nauyin mu baka ikon ka karanta shi. Fa idza qara'nahu, idan muna karanta shi, fattabi qur'ana. Ibn Abbas ya ce fastami wa ansit, ana nihin kai shiru ka saurara. Thumma inna alaina bayana, sannan mu muka ɗauki nauyin ka bayyana shi. Manzo Allah sallallahu sai ya da ko to irin haka ne cikin surat aka ƙara ce mashi wala ta'jal bil qur'an, ka daina yi ma qur'ani gaugawa, min qabli an yuqda ilayka wahyu, gabanin a gama sarki ma wahayin shi. Ga addu'a wadda zaka dora yi don Allah taimake ka, wa qur rabbi zidni ilma, ka dora cewa ya Allah ka ƙara mana ilimi. Saboda haka duk cikin qur'ani babu abin da Allah ya ma annabi umarni ya nemi ƙari sai ilimi. Da haka wannan yana nuna muhimmancin ilimi. Ka taɓa jin wa qur rabbi zidni mala, ƙara min dukiya, ko ka ƙara mana kyau, ko ka ƙara mana matsayi, ko ƙara mana kawai Allah ta'ala cewa wa qur rabbi zidni ilma. Wannan ayan malamai sun kawo hujja da ita akan nuna darajar ilimi. Duk cikin ababen da Allah yake wa annabi umarni da ya falala da gata da ni'ima da baiwa, Babu wata baiwar da ta kai ilimi. Don haka Allah ya ce ka ce Allah ka ƙara min, domin mutum da in ya ƙara ilimi ya ƙara daraja ke. Na'am.
Tambaya ta gaba ce, malam, ina son ku bani kaɗan daga tarihin Ibn Taymiyyah.
To wannan ai an taɓa yin ta nan wurin ko? An taɓa yin ta ina ga. Shi gaba Ibn Taymiyyah kuma tarihin shi karatu ne mai yawa kamar yadda na faɗi can baya ko? Yace ana son a kai tarihi sai an shirya. Daga kai tsaye in kawo tarihi Ibn Taymiyyah ni ma na zama Ibn Taymiyyah ke.
Tambaya ta gaba ce, malam, ni mutum ne mai yawan tsintuwa. Ce ya halitta cin kuɗin tsintuwa ko sai dai sadaka?
Ya halatta mutum ya ci kuɗin tsintuwa idan 'yan kaɗan ne. Kamar misalin kuɗin da ka cinta ba su taka kara suka karya ba, duka duka jikka 5 ce ko jikka guda ce kaɗan tsinta. To yanzu idan jikka 5 ce ka cinta ko jikka guda, sai ka je gidan radio kai sanarwa ko kai ci giya misali. To amma ya danganta kuma daga inda kai cinto. Misali nan cikin masallaci ana darasi ana karatu, kaga nan komin kankanta abu in ka cinta ya kamata ka kai wa malajanan masallaci ko akwai yiwuwar mai shi in ya tuno masallaci ne ya sa ran zai samu kayan shi sai ya zo ya tambaya. To kaga nan wurin duk komin kankanta abu in dai ka tabbatar da za a iya samun mai shi, akwai hanyar da za a iya samun mai shi, to nan bai kamata ba ka ci. Amma idan ka tabbatar da cewa wannan abun kankanta shi ya kai da yana da wahala mai shi ya sha wuya wajen nema, yanzu tsakani da Allah mutum yana yadda jikka 5 ya je ya kai sanarwa gidan radio ya ce wallahi ƴan kasuwa tsohuwa daga ƴan kasuwa zuwa tashar da ƙwaro ya da jikka 5 da Allah ne, to nawa ne zai biya a mai sanarwar shi? Kaga kenan wannan yana cikin ɗan kaɗan wanda ba wani abu ba ne ba. Kana tahiya sai ka haɗu da ƙullun omo guda, cintuwa ce ko? Shi kan nan sai ka ci gaba da cigiya saboda kai dai kai ne Abubakar Siddiq ya ka imani. To wannan ya halatta ka canye shi kuma ka ci halak malak. Dalili akan haka hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya wata rana sai ya ga wani dabino ga ƙasa, sai ya tsaye ya ce wannan dabino laula anni akhafu an akuna min tamri sadaqa la akaltuha, ba dan ina gudun a ce wanga dabinan ba yana cikin dabinan zakka da na ɗauke shi na can. Sai malamai suka ce wannan babban dalili ne da yake nuna ya halatta cin abincin tuwa in ɗan kaɗan ne, in ɗan kaɗan ne wanda aka tabbatar da mai shi ya wadatu. Domin nan manzo Allah me yasa bai ce dabinan nan cin tuwa ba? Saboda shi ba ya cin zakka, yana gudun a ce an ɗebo ne cikin dabinan zakka an je tahiya sai ya faɗi. Shi ne kaɗai ya hana manzon Allah ya ci, amma inda ya tabbatar da yadda shi ne wani yayi ba cikin na zakka ba da ya canye shi. Wannan yana nuna ma kenan cin abincin tuwa ɗan kaɗan ya halatta. Mu je gaba.
Na tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum yana jin hitsari ko bayan gari a wani wuri inda ba ban ɗaki ba, ya ce yana iya yin sallah ko dole sai ya yi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bai kamata ba mutum ya yi sallah lokacin da abinci ya zo kuma yana sha'awar abinci. Bai kamata ba, ko da an tada sallah ka tsaya ka ci abincinka ka natsu sai ka je ka yi sallarka. Na biyu kuma ya ce wala huwa yudafi'uhu al-akhbatha, ko kuma lokacin da bayan gari da bawali suka maci mutum sai ya ce bari ya maza dai ya yi sallan daga baya yayi. A'a, ka je ka yi bayan garinka ko bawalinka. Ka ce sallah za ta wuce ka, ta wuce ka, ka zo ka yi ta daga baya, ya yi alkhairi gare ka kuma ta hi kima a wajen Allah sama ga zo kana yin ta kana ta zargin liman ya ƙi duka. Yanzu in kana mace ka zo duk karatun da liman sai ka ga ya tsawo ko mun kankanta shi, ji za ka kai wannan limamin karatun bai ma gaugawa. Yanzu ƙarshe sai ka dawo yanzu haushin liman kake ji cikin sallah. Wannan kaɗai bai ishe ka matsalar sallah ba. Yanzu ana sallah kai liman haushin shi yake ba kamar ka je ka mai kulli ka kai saboda ya ƙi duka kai kuma takura kake. To shi yasa duk abin da ka ji musulunci ya tsara ka bi shi kawai. Manzo Allah sallallahu ya ce kar mutum yayi sallah lokacin da bayan gari ko bawali ya takura mai yammacin shi. Amma idan bai kai matakin takura ba, kaɗan ne, ba wai takura bai takura ma ba yanda zaka ji ka mutsu, wannan babu lahi. Amma ana zancen lokacin da yake tunkuɗarka ya mace ka sosai, to lokacin kamata yayi ka je ka biya buƙatanka. Ko da sallah ta wuce ka cikin jami'i, to ka zo ka yi ta da khushu'i, ya fi ka yi ta cikin jami'i ba khushu'i, domin ta sallah gwalgwadon khushu'in ka gwalgwadon ladan ka na.
Ma ya ce mene hukuncin wanda baya zuwa wajen baban shi don gudun ka a haɗa mashi wata matsala, kuma baban nashi bai damu ba?
To Akwai nau'i na rashin kyautatawa ko da baban shi bai damu ba. Domin zamana kar a faɗa mashi wata matsala, ana ka ɗora mai ɗawainiya ko?
Shi ne.
Ka ɗora mai ɗawainiya. Kawai da ta ce matsala ko baban ya ce kaza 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 ko akwai wata buƙata ko makamancin haka.
Na'am.
To uwaye sun fi gaban mutum ya ƙaurace masu, ko ma mi ka taka banza ne, wannan naka suna sama gare ka. Na'am, kenan yana cikin haƙƙin iyaye, musamman ma in sun mayyanta, mutum ya zama yana kula da su, ko kuma lokacin da suke ganin babu wani wanda suke da sai kai lokacin zaka bayar da su, kai watsar da su, ba sa haidan ƙwarai ba in dai haka. In dai ya zama sai lokacin da suna da tsananin buƙatuwa gare ka. Nan don haka wannan da shi ne a takaicen mutum.
Tambaya ta gaba ce, malam, ina son in yi kira'a mai daɗi saboda amma kuma muryata tana da girma, to wai a ba shawara ya zai.
Kira'a mai daɗi ba ta da alaƙa da girman murya ko karamta tago.
Na'am.
Baka ga wani mutumin ba Allah ya bashi kira'a amma kuma murya tashi babba ce, kuma da wannan murya ce yake garzo kira'a, kuma sai ka ji kowa na jin daɗin ta. In ban da ma wannan muryar babba da ke gare shi kira'a ba ta yi. Wallahi akwai wani zaka ji kira'an shi, ka bibi makaranta Qur'ani, zaka ji wani shi abin da ke gyara wannan karatun nashi babban murya da yake da. In kai abu karaman murya gare ka, ha ka zo ka ce zaka irin nashi, ba ta yi. Dole sai da babban murya irin ta take yi. Don haka shi karanta Qur'ani bai da alaka da babban murya ko karaman murya. In ai siririyar murya gare ka ko wato murya mai kabari da bas, to sai ka yi amfani da ita. Abinda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ku ƙawata Qur'ani da muryoyinku, kowa gwargwadon muryar shi. Ana san yana cikin girman Qur'ani da mutunta shi. Haka ce kai kunya kake ji ka rairaya, a'a, ko ma ya ta karairaya, ai umarnin Allah ka bi, kuma neman lada kake, kuma kai ka iya abin da kake iyawa ko dama kuma fattaqullaha mastata'tum ayata ce tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Dan haka za ka yi gwargwadon iyawanka ne, kuma kar ka ce dole sai ka yi wadda ta hita kowa. A'a, za ka yi da iya muryanka da kuma iya rairayawan da kake iyawa. Insha Allah in kai haka ka bi kuma ka yi da'a, za ka samu lada gwargwadon girman aikinka da kuma niyyanka. Shikenan ko? To Allah ta'ala ya datar da mu. Akwai ‘yan uwa da suke bara addu'o'i, akwai wanda aka yi wa rasuwa yana bara addu'a ga ‘yan uwa, Allah ya ji kan mamaci, Allah mai gafara, Allah ta'ala ya kai rahama da lada da gafara a cikin kabarin shi. Dukkanin sauran waɗanda suke da bukatun addu'o'i na alkhairi, muna roƙon Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya, Allah ka ƙara nisan mu da tarzoma da tashin hankali, da wanda suke neman su kawo bala'i Allah ta'ala ya juya abun a kansu. Muna roƙon Allah da rahaman shi da sunayen shi masu tsarki, Allah ya biya mu bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.